Aliyu, kamar fa yadda nake gaya maka, don Allah don Annabi a tsaya tsayin daka akan ganin cewar maganin nan ana bata cikin ka'ida.
To na gode, doctor. Ai gara dai ai sallaman nan huta.
A ba
Kar da asuba ta dinga tashi na wai in zo in same ka ai sallaman nan, nace ta yi haƙuri. Shi yasa gani ma dai na zo, in ba hakan na yau ban samu kwanciyar hankali.
Babu komai, mu ma ai mun fi son hakan. Kuma ka sani su mata haka suke yi. Eh, sai ana dan shagwaba su a ratiyo ta can a wannan, amma everything will be alright. Yanzu dai mun koje gidan haka za a yi.
To shi
Mun fi son lafiyar tasu. Eh, kawai dai next Monday a kama ne.
Insha Allah za ta dawo. Insha Na gode, doctor.
To babu damuwa. Na gode. To babu damuwa, babu damuwa.
Yawa, akwai ki a cikin
Wa? Wallahi tana ciki. Gata ne, hotonta na gani a mota.
Wace ce?
Hoton yarinyar nan da na gani ita ce. Wayo. Da na gani jiya ita ce a cikin motar nan, wallahi ita ce.
Wace yarinya kuma?
Tana cikin motar nan.
A ina ne?
Inda ka ce in ɗauko kin.
Ni ban ga komai a ciki ba. Zo ki nuna min hoton gani. Ai, zo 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 zo. A ina ne? Ni ban gani ba.
A cikin filin Take.
Zo. Ba wani hoto a nan. Aisha, sai fa kin cire wannan abun a cikin ranki. Idan ba haka ba, duk maganin da za a je a ce za a nema na neman warakarki ba zai taɓa yin tasiri ba. Cire abun a cikin ranki shine zai sa ki zauna lafiya. Idan baki cire wannan abun a ranki ba, duk wahalar da za a riƙa yi wajen nema miki magani ba zai taɓa yin tasiri ba. Lafiya? Ya
Ita ce wallahi, ita ce.
Wace ce wai?
Wallahi Allah, ita na ga tana kiran wayan nan.
Ba komai ana. Gashi. Haba, Aisha.
Ki haƙuri mana, ki kwantar da hankalinki.
Ita kake kira ko? Ita kake kira ko?
A'a, ba ita bace. Hello Haruna. Lafiya lau, alhamdulillah. Eh wallahi ka san matsalar da ta faru a nan Lagos ɗin? Jirage ba su samu sun sassauka ba, waɗanda suka tafi da farko su ne kawai suka samu suka sauka. Jirgin da suka hau sai dawowa da su aka yi saboda matsalar da aka samu. Kuma yanzu gashi ma ta dawo ɗin kuma rashin lafiya ya bige ta wallahi, sai dai haƙuri. In Allah ya sa an kai amarya nan da 'yan kwanaki in ta samu sauƙi za ta zo ta ga ɗakin amarya insha Allah. Alhamdulillah da sauƙi, lafiya lau alhamdulillah. To na gode, za su ji insha Allah. Yawwa. Haruna ne yana magana akan bikinsu da bai samu damar zuwa ba.
Da Allah da Annabi ka mai da ni gidan gwaggo. Ni na gaji da zama a gidan nan ko kai jini ya ni ba zan zauna ba.
Kwantar da hankali. Ki yi haƙuri. Zan kawo malamai za su zo su yi ta addu'a a gidan nan insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Da Allah ka kashe waya.
A'a, ba ita bace ba.
Aliyu. Aliyu. Don Allah ka tashi, ina son magana da kai.
Aisha, magana cikin daren nan. Me ya faru?
Na samu labarin halin da ake ciki daga wajen mahaifiyarka. Yaya abin yake?
To, Abba dama ta takura ne akan lalle sai na barta ta koma gidansu. To, ni kuma na ga bai kamata in aiwatar da wannan al'amarin ba sai na zo na nemi shawarar domin faɗa muku abubuwan da suke faruwa. Wataƙila ta hanyar ku ne zan iya samun yadda za a warware wannan matsala. Shi ya sa muka zo gidan.
Abin da haka ya sanar da ni a waya.
To ke me ke damun ki?
Gane-gane nake a cikin gida.
Wace irin dabba kike gani haka? Maciji, kare, ko wace irin dabba kika fi gani a cikin mafarkin nan?
Ba dabba nake gani ba. Wata mata ce nake gani tana gifta ni wanda na saba gani ranar
Wace ce wannan?
Ni ban san ta ba. Kuma ni kaɗai nake ganin ta, shi baya ganin ta.
To, babu komai, za ta zauna da mu a nan, kuma za mu ga irin yadda za mu yi mu taimaka mata. Sai dai mu fatan Allah ya sa zaman ya mana daɗi. Sai dai mu fatan Allah ya sa zaman ya daɗi.
Amin, amin. Allah ya sa a dace.
To, amin summa amin. Mun gode Abba.
Sa a dace.
Aliyu, har ni zan ringa kiranka a waya kana rejecting ɗin call ɗina?
Wallahi Ummi, da kin san irin matsalar da wayan nan taki ta Ba za ki taɓa ganin laifina.
Ok, yawan waya ta ce mata ya zama maka matsala ko? Lallai ma kam.
Ba ki fahimci abin da nake nufi ba, amma dai a taƙaice. A lokacin da kika kira ni da wayan nan, wayar tana kusa da matata, kuma lokacin a jikin nata ya ɗan fara sauƙi. To amma a duk lokacin da kike kira ni, hotonki yana bayyana a fuskan wayata. To a wannan lokacin sai matata ta ganki a fuskar waya, sai ta ɗauka cewa kamar giza kike sake yi mata. Na yi iya bakin ƙoƙari don nuna mata cewa ai babu komai, shi yasa kika ga ina ta katse wayar saboda kada ta fahimta cewa ai da gaske ne ke ce ba wai aljana bace ko wani abu. To a yanzu halin da ake ciki dai ina tabbatar miki da cewa ciwon matata ya zama ɗanye. A yanzu haka ma tana gidanmu, ana nan ana ta ɗanyi mata roƙon Allah da shauransu.
Ok, kana nufin kiran waya na shine zama maka matsala? Lallai ma kam.
Wallahi Ummi, ina cikin nadamar abin da ya faru ƙwarai da gaske. Na rasa hanyar da zan biyo ma domin in gyara wannan abin da na aikata. Kullum ina cikin zulumi.
To Allah dai ya sauwaƙe.
Amin summa amin.
To yanzu da yaushe za mu fita?
Ina?
Mu tafi hotel mana. Ni ka san dama na gaya maka ni na fi son keɓaɓɓen guri, ba na son gida. Wancan karan ma kai ga dage sai mun je gida, kuma kaga irin matsalar da gida ta haifar mana.
Ummi, gaskiya yanzu bana sha'awar ƙara aikata wani mummunan al'amari da wata ƴa mace. Har ga Allah, abin da ya faru da ni ma ya ishe ni ishara.
What?
A'a. Me ya faru? Ya na ga kin miƙe? Sai ka ce faɗa.
Kana nufin za ka rabu da ni a lokacin da na shaƙu da kai bayan duk ka raba ni da manema na?
To, Ummi, idan na raba ki da manemanki ai taimakon ki na yi. Tunda da duk a cikinsu babu wani wanda zai aure ki.
To shikenan na je. Tunda su ba za su aure ni ba, kai ai sai ka aure ni.
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Ni da ke?
Sosai ma kuwa.
Ta yaya?
Ko ma ta yaya?
Ke ma dai wasa kike yi.
Aliyu, kai kake ɗaukar maganar nan wasa, amma ni wallahi ba wasa nake ɗaukan ta ba. Baka isa ka ce ka shaƙu da ni kuma za ka rabu da ni yanzu ba, ko ka aure ni ko kuma mu ci gaba da zama a haka.
Babu zaɓi ko ɗaya da zan ɗauka a maganganunki.
To kuwa wallahi kana cikin hatsarin gamu da abin da kake gudun faruwa.
Wato kina so ki tilasta min kenan ko?
Ba tilasta maka nake son na yi ba, amma kuma matarka za ta san gaskiyar abin da ya faru. Dan wallahi a shirye nake na rusa dangantakar gidanka kamar yadda kake son ka rusa tawa da kai. Dan abin da baka son ya faru shine zai faru.
Ummi, dan Allah kada ki min. Zauna mu yi magana.
Ba zan zauna ba. Ni za ka yi butulci?
I beg you, please, yi haƙuri dan Allah zauna mu yi magana. Ya haƙuri.
Kai nake sauraro.
Na fahimci abin da kike nufi, amma ki kwantar da hankalinki, na ji. Za mu ci gaba da rayuwa a haka.
Aliyu kenan. Wallahi ka bani mamaki. Wai har ni zaka juya baya lokaci guda? Wai ku maza dama kuke? Ba ku da imani, ba ku da tausayi?
To ki dai yi haƙuri ko? Ai magana ta riga ta wuce ko? Wallahi ni ma su amma ai ni ma kin san ba zan iya rabuwa da ke ba ko?
Ka yi alƙawarin cewa ba za ka juya mun baya ba nan gaba?
Na yi alƙawari.
To yanzu tsaya min.
Ba ki yarda da ni ba ne?
Ba yadda ne ban yi da kai ba. Kawai dai ina so in tabbatar da abin da ka faɗa ne. Kai dariya mana ka wani haɗe rai.
Ki bani so ne ko zan baki ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe. Sinadarin so yana nan a raina, Bari. Kullum a raina nake ta tunani akan abin so nake nazari. Idan na zauna kina da mana da ke kaɗai ne nake fari. Ki ja ni sannu ina bin ki baya, ki tabbatar bin sahun ki nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
A gaskiya ne kana ban nishaɗi, ɗan bana hannunka ni na riƙe. Kai ne na kalla a cikin mafarki, ga inuwarka ciki na fake. Ina da kwansan ka na canza launi, riƙen amana ta kar ka sake. Mai hankali zan kirawo da babba, mai baka shi ne abin ka riƙe.
Ki bani so ne ko zan baki ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da ɗaiɗai bayan ka nake.
Ke garkuwa ce gare ni ki yarda, in babu ki dole zan wahala. Da ni da ke duniya ta yarda, mun karɓi sosai miyo hamdala. A duniya sai da ke zan rayu, nishaɗuwa ta ke ce sila. Ki yarda za ki da ni mai suna, akan tunanin ki kullum nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
Karɓe ina baka kaji masoyi, ƙauna da so kai kaɗai na yawa. Ban tuna kowa kai na yi ta tsumaye, in babu kai sai na fara juwa. Yarda da ni kayi na yi godewa, ga zuciyoyin mu sun haɗuwa. Zan risina in ina gaida ka, akan ka ai dole ne na zaƙe.
Ki bani so ne ko zan baki ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina.
Taka da daidai bayan ki nake.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka. Ina ita Aisha?
Tana ciki. Ina jin ta samu bacci tunda ta sha rubutunta na yau.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ai kin san na faɗa. Muddin za ta dawwami shan rubutun nan da kuma addu'o'i, to ina tabbatar miki za ta rabu da dukkanin wata shafa ta aljanu.
Ga dukkan alamu kuwa.
Wayo! Wayo!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Umma gata nan, na ganta wallahi yanzu nan gata a cikin ɗaki na ganta.
Wace ce? Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi Allahu la ilaha illa huwa. La ta'khudhuhu sinatun lahu ma fis samawati wal ard. Samawati wal ard. Wala yu'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون.
Hello Ummi. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri bakin ɗaukar wayan. Muna wajen yi wa Aisha ruƙiya ne wallahi. Kin ga ai bai kamata in ɗauki waya a gurin ba ko? To shikenan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Zan baki insha Allah ko zuwa gobe ne idan na je banki. To shikenan, nagode. Amin amin, nagode.
To basha.
Na gode.
Allah ya sauke. Wannan sai ki ɗauraye ko? Kin ji ko? Allah ya sauke.
Ya jikin?
Gaskiya ba sauƙi. Aliyu, gaskiya ni ba zan ƙara kwana a cikin gidan nan.
To me ya faru, ko an yi miki wani abu?
Saboda a nan ma bana iya rintsatsen bacci. Ko yaya na kulle idona a cikin gidan nan ita nake gani. Gaskiya ni ba zan iya ba, tsakani ga Allah ka maida ni wajen gwaggo. In ko ba haka ba wallahi tallahi idan na sa ƙafara na bar gidan nan ba za ka sake gani na ba.
Aisha, ki ƙara haƙuri. Na sani cewa tun daga gidanmu har zuwa nan ba wani isasshen bacci kike samu. Amma ya kamata ki sani cewa ni ma tun daga lokacin da kika shiga wannan matsala ban samu nutsuwa ba. Da haka babu yadda a ce hankalinki bai kwanta ba, ni ma ya zama na cewa hankalina ya kwanta. Ki yi haƙuri mu miƙa wa Allah. Allah yana da maganin warakar komai.
Ba saboda Allah da Annabi Aliyu. Yau ka duba ka gani kwana nawa ake wannan abun, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gaba ɗaya ba na iya bacci kwata-kwata.
Amma ki sani fa ni ma da nake mijinki ba samun isasshen baccin da nake ba, tunda ba kya cikin kwanciyar hankali, me yasa nawa zai kwanta? Ki yi haƙuri.
Na ji, amma dai kawai ni kawai ka kai ni gidan gwaggo. Ni na je gidan gwaggo na san zan wada.
To ni kuma kin ga wannan ba shine tunanina